أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu dama da iko na halartar wannan masallaci mai albarka, wanda shekaru da dama ana karantar da sunna a wannan masallaci. Muna roƙon Allah ta ko ƙarin mai ƙarin aure. Eh, ƙarin aure. To kaji dalilin taruwan magana ce ta ƙarin aure. Shi wanda ba ya da aure ba a magana shi tukun. Ana ganewa da yana cikin haɗari, amma Allah zai iya ƙwato shi, domin Allah yana da iko ya ƙwato shi. To kaji mai mata ɗaya shi ma dai ba nesa yake da wannan haɗarin ba. Eh, kaga a nan ko da mutum ya ɓoye cikin mutane, akwai Sheikh Hassan Alfuntawi Almisri, shekara kusan 10 ana Misra ana buga karatu, amma fa duk da mata ɗaya ga can zaune. Eh, a'a, to ai da bai ɓoye ba za a gan shi, amma tun da ya ɓoye kun gan shi can wurin. Eh, muna yin haka ne don a yunƙura. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. To alarama, kasancewar akwai iyaye na malamai a wannan wuri, ba na so in yi wani wa'azi dogo. Yana so ka karanto min wasu ayoyi da maza suka fi jin daɗi a karanto su duk wurin wa'azi. Eh, maza ba suna jin daɗi. Allah ta'ala ce wa in khiftum ne ko fa in khiftum Allah tuqsitu fil yatama.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Sai gaba ya ce
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Allah ya saka mana alkhairi.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
To gangara can cikin suratul nisa'i, Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
Fala tamilu.
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Ka zo wajen.
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Barakallahu fi. Jama'a, waɗannan ayoyi guda biyu duka suna cikin suratul nisa. Wato su mata da kuke ganin su, iyayenmu, 'yan gata ne. Daga cikin gatan da Allah ya masu, Allah ta'ala ya sauke sura su kutunta su. Eh, kuma a ciki ya ce a ƙaro musu abokiyar zama. Eh, daga nan za ka gano cewa ƙarin auren to taimaka musu aka yi. Eh, ke kuwa kina yin tuwo kullum, kin samu da za ta yi kwana 2 ki ɗan huta, to wa ki hutu? Eh, waye bai son hutu? Eh, to kaji Allah ta'ala yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku auri abin da ya maku daɗi na mata. Sai ya ce ku auri biyu ko uku, sai ce mai ko huɗu. Sai magana adalci ta shigo. Idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, sai ce ku auri guda ɗaya. Ku auri me guda ɗaya, ko ka zauna ma da baiwarka. Mun sa a wannan zamanin wai sai mu ce bugowa yana wata tambaya. Wani ya ce mu malam, wai har yanzu akwai bayi?
Na ce eh, ban taɓa ganin su ba ne. Tambaya ce, akwai bayi? Na ce ban taɓa ganin su ba. A to ka gani, idan kana biyo wa 'yan tambaya sai su burma ƙarami. In ka ce babu, matsala ce. In ka ce akwai ma me matsala ce, tunda baka iya nunawa. Eh, akwai, ban taɓa gani ba. A bata haka. Allah ta'ala ya ce ku auri mata biyu, ba fa guda ɗaya Allah ya ce aura ba. Nawa ya ce aura? Biyu. Sai ya ce mai uku, sai ya ce mai huɗu. Idan ba za ka yi adalci ba ne fa za ka auri ɗaya. Haka nassi ya tabbatar. Idan ka ji tsoron ba ka iya adalci, ka tsaya ɗaya. Ita ma ɗaya sai ka mata adalcin fa. Akwai karatun adalcin mata ɗaya yana nan shi kuma, wanda ake wa raggaye masu mata ɗaya ɗaya. Eh, to kaji Allah tabaraka wa ta'ala dan ya sauƙaƙa mana, dan wannan aya akwai tashin hankali. Me tashin hankali? Adalci ba wasa ba ne. Allah ta'ala yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku taɓa iya yin adalci tsakanin mata ba, ko da kun kwaɗaitu ku yi adalcin, ba zai yiwu ba. To kaji, ai malam, idan ka ƙara aure za ka samu sabbin sunaye masu girma. Eh, za ka ji ana mugu, za ka ji ana munafuki, za ka ji ana algungumi, manya-manyan sunaye. Da sweetheart, my love, my kaza, amma yanzu mugu, algungumi, munafuki. Ai malam, wani sunan sai ka ƙara aure za ka ji shi, sai ka je Ƙaraye, sai ka ji sabbin sunaye, ana kiranka da suna daban-daban, ana baka manya-manyan sunaye. To kaji, idan tana fira da ƙawarta, idan ka ji ana kiran wani ana zagin shi, idan baka hana ba, kai baka san kai ake zagi ba. A gidanka fa, ƙawa ta zo a zauna da matarka ana zagin ka, ana kiran sunaye, kai sai ke tsammanin wani aka taso gaba, ashe kai ne. Kawai ramzu ne kawai da ibaratu, kai take nufi yanzu ka zan mugu. Malam, in dai mace ce, to baka iya adalci tsakanin mata ko da ka so kai. Amma fala tamilu kullal maili. Menene hikimar da yasa musulunci ya shar'anta ƙarin aure? Ni fa ba magana ƙarin aure zan yi ba, ga wanda ya tirsasa ni nan kun gan shi. Akwai hikima ko babu? Malamai sun magantu, amma kaɗan zan gutsuro. Kaɗan daga cikin hikimomin da ya sa Allah ta'ala ya shar'anta ƙarin aure, saboda taimakawa matan da suka buƙatu zuwa ga taimako. Taimakawa matan da suka buƙatu zuwa ga taimako. Ƙwarai kuwa, akwai matar da ƙaddara ke fito da ita daga gidan aure, ba duk matar da aka saka ba ce mutumiyar banza, kamar yadda wasu ke tsammani. Dan ka ga bazawara, wata in ta gaya maka labarin mijinta, idan kana da iko sai ka ba shi kashi. Dan mutumin banza ne na gaske. Bai san Allah ba, bai san manzon Allah ba. Aka ɗauki aure aka ba shi ya wulakantar da abun, kamar yadda malam ya gabatar, Malam Asadul Islam. Jama'a, muna gane wannan. Idan ka ga wata bazawara, to kar ka ɗauka mutumiyar banza ce, mugun hali gare ta aka koro ta. A'a, har ma Bahaushe wai in ka ga godiya da sirdi wani tayar. Wasu dai ibaratu. To matar da aka sake ta da wadda mijinta ya rasu, waɗannan suna buƙatar taimako. Jama'a, muna gane wannan. Menene taimako? Akwai wadda a gidansu abincin da take ci yafi naka. Akwai wadda a gidansu wurin kwanciyar da take kwanciya baka iya bata. Akwai wadda a gidansu abin da take samu ya wuce abin da kai kake da shi. Amma kuma a gidan bata da namiji. Kuma Allah ta'ala ya yi mata sha'awa a jikinta, wanda ake cewa ghazira insaniya, fitra insaniya. Ɗan adam babu wanda baya da sha'awa.
Allah ta'ala yake cewa zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Sai ya ce
ذلك متاع الحياة الدنيا.
Wallahu
والله عنده حسن الثواب. والله عنده حسن.
Amsawa da ƙyar saboda mulki. Ya mulka mu a mulka shi. Ko ba haka ba? To kaji, to kuma ba yadda ya iya sai ya bi, in ba haka ba abin da yake nema ba zai samu ba. Don abu ne da ba a samu da ƙarfi sai da mai, sai duba. Za ga mutum babban malami ne, yana buga karatu, ana buga mai karatu a cikin gida. Ƙwarai kuwa, ai in kana duba tarihin manyan maluma, akwai wanda masu kai hatsabiban mata. Ɗaya daga cikin malaman duniya wanda dubun dubatan almajirai suka baro garuruwa suka taru gidansa da neman ilimi. Malam kullum sai yana tsakiyar almajirai ana karatu, matar ga ta efirit, ga ta gajera, ga ta siririya, efirit, sai ta leko ta ce kaiwa ne cikin jama'a ba mai iya kira sunan shi, ala gafata malam, ce kaiwa ne, zo ka same ni cikin gida. Malam irifa littafai. To ai idan an jima ya shiga hannuwa zai ƙwace shi, kai baka nan a wurin, to zaka je ai ko kukan malam ka ji ina, ai akwai inda ba a zuwa in dai ba gobara ta tashi ba, ina kai ina ɗakin malam, ai bai yiwuwa. Don haka sai ta leko ta ce kai zo nan, sai malam ya rufe littafi sai ya shiga gida. Idan ya je wata rana ta bari ya fito a ci gaba, wata rana ɗalibai su gaji su wuce. Sai aka samu dama wata rana ɗalibai suka turo delegate, wakilai. Allah shiga bata malam, wannan matar a yi haƙuri malam, ba mu so mu shiga ba amma abin ya yawa. Dukkan mu nan akwai masu ‘ya'ya, akwai masu ‘yan mata, akwai masu zawarawa. Malam a haƙura da matan nan, duk wanda kake so sai mu aura maka. Malam ya ce kun gama? Suka ce eh sun gama. Sai ya ce to abin da nake so ku gane, a duniya babu wata jarabawa da Allah ya mun a zahiri wadda na sani face wannan matar. A duniya gaba ɗaya ina da arziki, ina da lafiya, ina da addini, ina da duk abin da Allah ke ba bawa Allah ya bani. Jarabawa ɗaya ce Allah ya man, shine wannan matar. Kuma la yazalul bala'u bil mu'mini fi nafsihi wa malihi wa alihi hatta yalqa Allah wa laysa bihi khati'a. E wannan ce kaɗai jarabawa ta wannan matar da kuke gani. Don haka nake haƙuri da ita ɗan nan da shekarun da za mu yi a duniya kafin in bar duniya, in dai haƙura don wannan jarabawa ina iya haƙuri da ita. Idan na bar wannan matar na auro ta ƙwarai, to za a canja min jarabawa ta ta koma wani gefen kuma ƙila ba zan iya ɗauka ba. Ashe malam mata har malamai sun casa, dan dai ba mu son buɗe karatun, amma mata ka sani cewa ba wanda mata ba su iya maganinsa. Kaga an gigita liman ya zo ya muku raka'a shida sai mata. A gigita liman sai mata. Malam to kaji, shi yasa wata ran da kaga alaramma yana kama aya tana kama shi, ku zaunar da alaramma tukun ku bashi ruwa ya sha sai an jima, ba a sanya ya baro gida ba. Mata malam, mata, mata mutanenmu, mata iyayenmu, mata kuna yadda kuka so, Allah ya ƙara muku albarka. Amma fa wannan karatun ina fata ba su ji na da maza kaɗai nake. Eh, to don haka ya jama'a akwai hikimomi wajen ƙara aure da yawa. Daga cikin hikima akwai taimaka ma zawarawa. Yanzu a Najeriya sanin adadin zawarawa sai Allah. A Najeriya sanin adadin zawarawan da aka kashe mazansu da waɗanda aka sake su, wai da wata bazawara wai sakin wawa, kaji sakin wawa, wai sunanta kenan. Malam, ƴan mata yara ƙanana amma sun shiga zawarci, wannan musiba ce.
Sai Musulunci ya kawo cewa a ƙara me? A ƙara aure. Daga cikin malamai suka ce hikimomin ƙara aure, banda rage yawan mata da ba su da mazaje, daga ciki mutum yana iya samun matarsa ba ta da lafiya, sai ya ƙaro wata maimakon ya saki ta gida, sai ya zama ya riƙe wannan mara lafiyan nan kuma ya auro wata matar, ana ci gaba da tafiya. Daga ciki akwai mutanen da Allah Ta'ala ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, akwai maza akwai mata. Idan aka samu mace ba ta haihuwa, madadin a kore ta auro mai haihuwa, sai a ƙaro wata, ita sai ta ci gaba da haihuwa. Kai, akwai wadda za a zo aure ta ma sharaɗin cewa ni fa 'ya'ya biyu kaɗai zan haifa saboda ni ba na so in tsofe. In kuma kaga kana son ta, sai ka aure ta haka, ku haifi 'ya'ya biyun kaɗai, amma sai ka ƙaro wadda za ta haifi 10. A ƙware kuwa. Ana ganewa? Wannan sharaɗi ne ta sa. Kuma inna haqqa sharɗi an yuwaffa bihi ko mastahalaltum bihi alfuruj. Don haka akwai yanayin yadda mace za ta zo maka. Malamai suka ce akwai hikimomi da dama wanda suke sa a ƙara aure. Daga ciki akwai yawan zuriya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa tazawwajul waludul wadud, ku auri mata masu yawan haihuwa, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Zan yi alfahari da ku a ranar tashin alƙiyama. Ba fa ana nufin ku haifo ƴaƴa ku zuba su a titi ba, ba mu muka ce haka ba, kuma Annabi ba haka yake nufi ba. A'a, jama'a, muna gane wannan? Yau zaka ga mu muka fi kowa yawan almajirai, ko? Wannan almajircin na sha faɗi a karatu, kun sha ji, ba da wata alaƙa da Musulunci cewa mutum ya ɗau ɗansa ya kai bara, babu. Amma neman ilimin Musulunci ya zo da shi, domin kalmar almajiri yana nufin almuhajir, wanda ya hijira don neman ilimi. A magabata ba wanda muka samu ya yi hijiran neman ilimi ya koma roƙon abinci. Ba haka abin yake tafiya ba. Aiki suke yi, sana'a suke yi. Jama'a, muna gane wannan? Don haka bai yiwuwa ka ɗau yaron ka ka kai duniya ta ciyar maka. Wannan wani karatu ne mai zaman kansa. Don haka kar a ce, kar a danganta yawan haihuwa, kada a danganta yawan haihuwa da me? Da abin da ake gani a titi na yawan almajirai. Matsala almajirai daban, matsalar yawan haihuwa daban. Jama'a, muna gane wannan? Akwai hikimomi da dama wanda malamai suka kawo akan su ne me? Su ne dalilan da suke sa ainihin ana ƙara aure. Daga ciki akwai sharuɗɗa da malamai suka ce sai ka tsare su za ka ƙara aure. Daga ciki akwai wannan adalcin da muka faɗi. Idan ba za ka yi adalci ba, kada ka ƙara. Daga ciki abin da zai sa ka iya ƙara aure, sai kana da ƙarfin tattalin arziki ko hanyar tattalin arzikin. Kana da me? Ƙarfin tattalin arziki. Idan Allah ya sa zuciyarka tana da ƙarfin da za ka iya ɗaukar ɗawainiya, an yadda za ka iya ƙara aure. Daga cikin sharaɗi, idan jikinka yana da ƙarfi, kana iya gamsar da mace. Akwai wanda ba ya da lafiya aslan. Shi yasa malamai suke cewa aure, akwai wanda aure a wurinsa ma haramun. Haramun ne ya aure. Da haka wata rana in kun buɗe wuta, kun buɗe wuta kan wanda ba su da aure, sai ku ɗan ɗaga ƙafa. Ta yiwu bai da lafiya ne. Ƙwarai kuwa. Mutum bai da lafiya, to kaga akwai matsala. Bai da lafiya, ku nema mashi lafiya. Akwai wanda ba zai yi magana ce bai da lafiya ba fa, sai an matsa mai. To daga ciki akwai lafiya, daga ciki akwai adalci da sauran ainihin sharuɗɗa. Daga cikin hikimomin da suke sa a ƙara aure, akwai ƙulla alaƙa ta Musulunci, kyakkyawar alaƙa. Duk mutanen da ka auro ɗiyarsu sun zama sirikanka, duk abin da ya shafe ka ya shafe su. Da gidanku da gidansu za a yi ta mutunci, za ku ɗaga musu ƙafa, za su ɗaga muku ƙafa. Kaga an samu ƙarin me? Wannan akwai hikimomi. Amma idan mutum ya rena mu, sai ya tashi yana kawo mana sharri kawai yake kawowa, baya kawo alherin abu. Yanzu ku duba duniya gaba ɗaya, ku ga wasu al'umma ne al'amarinsu ya fi sauƙi-sauƙi, su ne al'ummar da ake ƙara aure a cikinsu. Wani al'umma suka fi ɓalɓalcewa da lalacewa da tarwatsewa? Su ne al'ummar da suka ƙi yadda da ƙarin aure. Domin kamar yadda su da kansu waɗanda ba mu ba suke faɗi cewa men are by nature polygamous. Ɗabi'ar ɗa namiji Allah ya rakkaba shi akan buƙatar mace fiye da ɗaya. Ɗan adam haka Allah ya ɗora shi, buƙatar fiye da mace guda. Jama'a, muna gane wannan? Wato shi namiji yana so in ya sa gear 1, da ya taka aka tafi ya koma 2, da ya taka an tafi ya jefa 3, da ya taka an tafi ya jefa 4. To kaji, amma malam, a sa giya ɗaya daga nan har Kano, ai sai inji ya knock, sai inji ya tsage. Akwai hikima, ba haka nan Musulunci ya ce akwai hikimomi daban-daban daban-daban na ainihin ƙara aure. Don haka ya jama'a, na san da yawa yanzu abin da ke zuwa mana a rai, to ai yanzu da sauransu. Gaskiya ne, halin da ake ciki a yau, musamman wannan yanayin mulki da muke ciki, wanda ya daure ya ƙara aure yanzu ba ƙaramin namijin duniya ba ne. An fahimta ai? A ƙwarai kuwa. Malam, farkon zuwan mulkin na abin da ake sayar da madara naira 800 mudu, yanzu 3,000 take. Kar fa ku tsorata, a ba ku kuke ba, Allah ne. Ana ganewa ai, ba ku ba ne. Amma dai an sani abubuwa sun me, abin naira 800 ya koma 3,000, ba magana wasa ake ba. Taliyar naira 80 ta koma naira 300, ba ƙaramin magana ake ba. To ka gani ko? Da yake kowa san kuɗin abinci malam. Buhun fulawa naira 6,500 yanzu ya koma naira 27,000, har ma masu gidajen biredi na so su rufe. Allah ka sauƙaƙa mana, ba mai iya sauƙaƙa mana sai Allah. Kafin a zo a tsaya mani, to zan so in karanta mana wani abin da zai ɗan bamu ƙwarin gwiwa. An fahimta ai? Ni na yi aure ne ina da shekara 20, shekara 19 na shiga ta 20. An fahimta ai? Ina da shekara 19 na shiga shekara ta 20 bata cika ba sai na yi aure. An fahimta ai? Bari in ga muku, kuma lokacin ina da arziki sosai. Ha, ai ina da arziki. Ina littafai sun kai bakwai. Ina da rediyo. Ƙwarai kuwa, ina da rediyo da nake jin karatu na hadda. Haka ɗan ƙaramin rediyo, sai littafan karatu na addini da na boko. Wannan shine tarin arziki na, jama'a. Kuma ina da aiki babba, duk wata ana biya na 2,000. Sai kawai na shiga aure. Daga lokacin da na ce zan yi auren, ban da ko kwabo. Auren ya same ni, wallahi ban da ko kwabo. Amma da yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum." Mutane uku Allah ya ɗora wa kansa cewa ni na yi alƙawarin taimakonsu. Daga ciki akwai annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda yake so ya aure dan ya kama kansa daga 'yan tsalle-tsalle. Muna fahimta? Akwai wani bawan Allah wanda ina karantar masa da 'ya'ya. Kawai sai kira ni ya ce, "Ustaz, na ji labarin aure za ka yi." Na ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "Wallahi kuma haka malamai suke, malamai da wuri suke aure." Ce, "Kuma an sa maka sadaki?" Na ce, "Ƙwarai kuwa." A wancan lokacin mamaki ake, an ce sadaki na 10,000. Mutane na ta mamaki, har 10,000, wani irin aure ne wannan? Malam, bawan Allah nan ban roƙe shi ba sai irin goma 10,000 ya bani. Allah ya aiko shi ban 10,000 fa. Allah ya angazo shi. Ɗan aiken Allah kenan. Allah ya aiko shi. Ya ɗauki naira 20, bandir naira 20 20. Duk bandir ba 2,000 ba, aka bani bandir biyar miƙaƙƙu. Miƙaƙƙu! Aka cika man su a leda, na rungume na yi gaba. Matsalar Allah ya me? Ya warware ta. Ina zuwa sai labari ya zo min cewa an yanke 3,000 an mai da shi 7,000, tunda almajiri ne an tausaya min. Sai na zuba 3,000 a jari kawai a kasuwa. 7,000 ɗin aka biya, aka yi ta mamakin inda aka samu wannan kuɗi miƙaƙƙu. Ka san da sai a ce yankan kai kake. Ko ba haka ba? Miƙaƙƙu! Yanzu ya za a yi? Ba a kai sati 2 ba. Ya labarin aure?
Ai aure na nan ana yi. Ya sake ɗauko 10,000 ya bani. Ɗan naira 100 100. Bandir. Malam Allah, in Allah yana aiki ka koma gefe. Ba aikinka ba ne ai. Wannan ina kawo mana abin da ya faru ne waƙi. Malam, dalilin auren nan na samu wani irin jarin da to na wuce duk abokan karatu na, na fi su jari, ni ne alhajin cikinsu. Ga amarya, ga abinci, ga jari. To kaji, wannan ni Allah ya yi wa haka. To kaji, idan yamma ta yi, ce duk ku tsaya a fito da abinci ku ta zurai. Kuma a fito da abinci sama da mutum 10 ya ci abinci. Yanzu ni ke ciyar da su saboda na yi aure. Amma da ina iya zuwa in tadda tuwo na a buɗe ba a rufe ba. To wa kaje da zai rufe ma abinci? Eh? Yanzu ka tambayi alaramma, sadaka yake ci. Sadaka yake ci. Kuma idan ba al'amura sun zo a karkace ba, eh? Ka dubi wannan tiƙaƙƙen mutum. A ce wannan yana cinye ma abinci. Allah ya gyara zukatanmu. Ai akwai lada.
Riƙon Allah kenan.
To kaji. A ce irin wannan yana cinye ma abinci. Haba malam, ya kamata a ce an sallami wannan. Eh. Jama'a, zan yi addu'a ku ce amin. Allah ya sa a sallamo alaramma. Allah ya sa a sallamo alaramma. Eh. Daga abincin gandu, daga gonar gandu. Wallahi jama'a, wannan auren na yi shi ya zama min dalilin wadata. Dalilin me? Wadata. Jari na samu mai yawa. Na ci gaba da kasuwa, abubuwa suka yi kyau, kuma na zama ɗan gaye. Yana nan shekara 2, shekara 1 da rabi, ban cika shekara 2 ba, sai na ƙara aure. A to ga yanda ake samun arziki, ko ba haka ba? Yanzu jama'a, abin da na gani ne tabbas ko surutun wani ne tabbas? Ni abin da na gani shine waƙi'i, domin na yarda da hakan kuma Allah ya gwada min hakan. Sai na ƙara aure. Shi yasa ka gani wannan ta haifa, wannan ta haifa, wannan ta haifa. Ko a nan garin 'yan sai da rago a daidai sun saba da ni, da sun gani sai su ce ga malam nan, wallahi sai su taso. Wata 3, 4. Haba malam. Haba. Eh? Kullum idan na ji mutum ya zauna yana magana, shi yasa 'yan idon mikiya kuke ji a karatu, idon mikiya sai in dira akan wuyansu. In ba karambani ba, kai da kake da mata ɗaya ƙwal, kai ka dace, we are the ones in the right position to speak about polygamy. Ye, mu muka dace mai magana kan 'ya'ya, ba kai ba da boko ya kar ka ya kai ka ya baro. Wallahi jama'a, kawai ƙarya ce ake yi. Ban shekara 2 cikakku ba sai da mata biyu. To kuma Allah cikin ikonsa aka ci gaba da gurzawa kamar shekara 7 zuwa 8, kai 7 haka. Kawai sai na tafi na uku. A ƙwarai kuwa. To bayan shekara 3, 4 kuma sai na ƙara ƙarawa. Shi yasa ka ji wani karatu na ce ni yanzu auren da ya rage ma aure ɗaya ne, shine auren baƙin ciki. Ƙwarai kuwa. In ɗaya aka rabu, ai kaga ba abin kirki ba ne, ba haka aka so ba. Idan ɗaya ta mutu, ai ba haka aka so, duk baƙin ciki ne. Ba wani abin daɗi a ciki, sai dai dole. Don haka ya jama'a, a yunƙura a ƙara aure. Ƙarin aure akwai hikimomi, akwai dalilai da suke sa a ƙara aure. Akwai hikimomi, ba yadda za a yi musulunci ya zo da abin da ba haka yake ba. Mace ba ta da buƙatar maza da yawa, amma namiji yana buƙatar mata da yawa. Malam, ka duba mata ka ga kowace za ta ɗauke ka a kafaɗarta, amma duk kai ke ba su tuwo. Kai ka san ɗan aikin Allah ne kai. Aiko ka yake yi, inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. To kaji, ana baka ne ka kai musu. Inda kowa zai tarwatse ya barka, kai ma za ka shiga cikin irin nasu alaramma, ana taimaka maka. Taimakon ka za a yi.
Da ka tara taro, sai Allah ya mai, sai ya ɗauki nauyin taron. Jama'a, ba yanzu nake maganan madara ba. Wallahi wani lokaci in za a karya da shayi sai in kashe 10,000, in dai kowa zai yadda yake so. Idan gari ya waye ko aka yi shayi a bokiti bokiti, kowa a kamfato mishi ya zauna, ga biredi, ga mutane sun yi layi, in bi in ƙirga in ga cewa ba wanda ya zo daga waje, duk 'yan nan ne, ba wanda ya tsallako. Kuma wallahi sai a dace kuɗina ne, wani kuma ya je wajen mai shayi ya ci bashi. Kuna ganewa? Sai a dace ni kuɗina ne, shi ko wani ya je wajen mai shayi ya ci bashi. Shi kadai. To kaji, a shi alaramma tun da za mai addu'a nan gaba ai magana kila ma ya tashi da masana ɗin gaba ɗaya. Eh, kila ma ya tashi da masana. Jama'a, babu abin da babu ƙalubale a rayuwa. An fahimta ai? Idan zan zauna in ga ma ƙalubalen da na samu yana da yawa. Ƙalubale iri-iri, amma cikin ikon Allah duk na ƙetare su. Jama'a, na gane wannan? Babu yadda za a yi ka yi aure don Allah kuma Allah ya tozarta ka, wallahi bai yiwuwa. In dai domin Allah ka yi. Yau da za ka ga wata mijinta ya rasu, ka aure ta da niyya ka taimake ta don Allah, kai ko Allah ba zai tozarta ka ba, domin inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Duk wanda ya kyautata aiki, Allah baya tozarta wannan aikin da ya aikata. Haka nan matar da aurenta ya mutu saboda wata matsala da aka samu, kaga kai ko bari ka taimaka mata ka raba ta da titi, wannan abin da kake yi aiki ne wanda Allah yake so. Jama'a, muna gane wannan? Abubuwan suna nan da dama. To idan an ƙara aure za a tara me? Ba ku faɗi ba. Za a tara 'ya'ya. To dama 'ya'yan nan su musulunci ke so a tara. Shugabanmu Annabi Muhammad cewa ya ku auri masu haihuwa. Har gobe mu dai a Najeriya haihuwa ta mana rana, don da ita muka kau da mai malafa. Ko ba haka ba? Haihuwa ba. Ai malam, da aka jibgo ƙuri'a Kano, aka jibgo ta Katsina, sai ya ce kai congratulations. Ya tafi haihuwa, kai malam, haihuwa ta yi. Amma sai a riƙa baka tsoro. Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda.
أليس الله بكاف عبده.
Su Yahudawa da
ويخوفونك بالذي ويخوفونك بالذين من دونه.
billazina min duni. Wa man yudlilillahu
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah tabaraka wa ta'ala ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah bai ishi bawan shi ba? Allah bai isa ya tsaya wa bawa ba? Allah bai isa ya taimaki bawa ba? Wa yukhawifunaka billazina min dunihi. Suna baka tsoro da wani abin da ba Allah ba, wai talauci. Suna baka tsoro da kaza. Ai ta baka tsoro. Ni ina cikin wanda ban samu gidan kaina ba sai da nema ta uku. Sai Allah ya ban gidan da na zuba su har na zuba wasu. Kware kuwa. Wallahi jama'a, rayuwarka kanta wa'azi ne. Sai sa Allah zai ce wa fi anfusikum. Ku karan kanku ma ku kalli kanku wa'azi ne. Don haka ku daina ne ba duk abin da ya zo lokacinsa da Allah ya sa wata baiwa Allah kaga tana ƙaunarka, tana son ka, yi ƙoƙari ka aure ta. Kar ka riƙa cewa to ai yanzu na gama kaza, na yi service, ban yi aiki ba. Ka san misali wanda suka dawo Misra da abin da suke fakewa kenan, sai mutum ya ce wai service yake, ya gama service sai ya ce ai bai kama aiki. Haka suke yi. Kuma ga masu son su da yawa. Malam, ba Misra ba, ko ina ka je, to service ita mai take nema? Jama'a, wannan karatu a fili yake fa. Yawa, kuma ni ba da kowa nake yi ba fa. Yawa, amma ku fahimci karatun. Wallahi matasa, kada ka yadda a barka ba mata. Akwai wanda lokacin da na yi aure, wai ka you killed yourself.
Ya buga man wani turanci, wai ka kashe kanka. Wallahi yanzu yana nan haka nan a banza a wofi. Shi dai bai auren ba. Ya fa girme ni kusan shekara 5, 7, can gaba da ni yake. Amma har yanzu ba mata, ba 'ya'ya, duniya kuma ba a samu ba. Sai kawai hange ni cikin motata. Wallahi jama'a. Kansa ƙarya, duk mutumin da ya ce ya iya, sai Allah ya ce baka iya ba. Amma in ka bari aikin na Allah ne kuma dan shi za ka yi, za a zauna lafiya. Mai littafin Kaifa Nurabbi Auladana na Sheikh Jamilu Zainu ya ce mafi girman hanya li halli mashakili shabab, hanya bai samu iko ba, fa alaihi bi sawm. Naga kana ture turen takarda, ni in ka ce in tsaya sai in tsaya. Eh, mu sani aure ita ce hanya mafi girma da mutum zai kare kansa, kuma haka manzon Allah ya kwadaitar. Wani zai ce to ai an ce sai zaka iya kaza kaza. Julaib da ya zo wajen manzon Allah ya ce zai yi aure, nawa gare shi? Ko kobo. Julaib ya ce ya Rasulullah, ina son aure. Ce ka samu mata? Ce a ce je gida kaza ka ce ni na tsaya maka a baka mata. Wani aiki sai manzon Allah. Julaibu ga gajarta, Julaibu ga munin fuska, Julaibu ga talauci, duk ya hada. Amma annabi ya ce a bashi aure domin yana da ƙarfin imani. Ya je ce annabi ya aiko ne ce a bani aure. Aka gama duk abin da za a yi, aka yi da za a bashi auren. Kawo sadaki. Julaibu ya ce ba ko sisi, auren kawai nake so, amma sisi ban da shi, ban da ko kobo. Annabi ya ce je ka wajen Uthman ka ce na ce baka kuɗi ka biya sadaki. Me yasa annabi bai ce wanda bai da kuɗi kada ya aure ba, ko ba haka ba? Sadakin ma taimakon shi za a iya ka talauci kenan. Kuma ya je aka bashi, kuma annabi ya approve. Kai abun ya faru gidan manzon Allah. Annabi ya ɗaura wa ɗan uwansa aure, Aliyu dan Abi Talib, da ƴarsa Fatima, khairu nisa'il alamin, ma diyar da tafi kowace diya daraja, diyar manzon Allah. Annabi ya ɗaura mata aure da Aliyu. Aliyu yana jin daɗi zai je ɗakin amarya, annabi ya ce zo nan, a'tiha shay'an, dan ba ta wani abu na sadaki. To fa ango na so ya je ɗaki kuma ba kuɗi, ya ce to ma indi shay'u. Aliyu ya ce ban da kokobo ya Rasulullah. Ya ce aina dir'ukal hutami, ina sulken nan naka? Malamai suka ce abin da yasa aka ce al-hutami domin ko sararka aka yi tana da wannan dir'u din, takobin zai kakkarye saboda ƙarfin wannan ƙarfe na sulke din. Wasu suka ce a'a, sunan wani ne hatam din, to sai aka ce dir'u al-hutami. Sai annabi ya ce ina wannan sulken? Sai ya ce yana nan. Sai ya ce ɗauki ka bata, shine sadakinta. Shi yasa wallahi kullum abinda zan rufe da shi, malam dama lokaci yayi ko? Dama rufewa zan yi. Iyaye, ina kira gare ku, koma auren manzon Allah. Ku raba kanku da jidali, ku raba kanku da fitintunu, ku koma aure irin na gidan Annabi Muhammad. Duk yadda diyarka ta kai da kyau, bata kai Fadima diyar manzon Allah ba. Duk yadda diyarka ta kai da asali, bata kai Fadima diyar manzon Allah ba. Annabi bai tsaya karɓar wani abu ko ba da wani abu ba, ya aurar da ita ne auren musulunci. Kai diyarka bata kai yar gidan al-Imam Hassanul Basri, Allah ya masa rahama, wanda almajirinsa kwana 2 bai zo makaranta bai ce wane ya aka yi kwana 2 baka zo darasi ba? Ya ce gafata malam, matata ce Allah ya mata rasuwa. Malam ya masa ta'aziyya ce to kai wani auren? Ya ce ina wa zai ban aure, ina da 'yan dirhami 2, 'yan kwandaloli 2 aljihu. Ya ce ba mai baka aure a dirhami 2? Ya ce babu. Ya ce to ni ka zo na baka diyata. Malam diyar ta shaƙi tarbiyya. Zuwa aka nuna mata aka ce na aurar da ke gawa ne. Ta ce to baba. Wani bai ai ka sani yara dole yanzu, yaran yanzu, a'a, yaran dai da ba a yi wa tarbiyya ba. Ba wani yaran yanzu. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina min aibin siwana. Ya aurar da ita ga wannan bawan Allah. Yanzu don Allah wannan auren bai yi ba? Nawa aka bada? Ƴan kwandaloli guda 2. Ina lefe? Ina kaza, ina kaza. Mutane sun ɗora wa kansu fitina. Ba inda aka ce mace dan ka bata sadaki ta ɗauki sadakin kuma ta siyo maka gado ka kwanta. Wani irin mugunta ne wannan kuma? Kenan kawai gadon ka ka siya, aikin ta kai ta siyo ma gado da katifa. A gware gadon ka ne ka siya, ko ba haka ba? Dubara ce. Ina ne aka ce sai mutum ya jero zannuwa wai shi ke gwada ka jo ta ƙarya?
Wai wannan akwati da ake, wai shi ke gwada cewa zai mata kayan ya aure ta. Ba shi, bari su ƙare. In mugu ne za ku gane mugu ne. Malam, ka bar shi da Ubangiji, ka ce, "Wane, eh, wannan yarinya na baka ita ne amana, na baka da Allah. In ba ta ɗauro ba, ni ba zan shigo ba. Na barka." Duk wanda ka bari da Allah, in dai na Allah ne, zai ji tsoron Allah. Jama'a, fitintunu sun yi yawa cikin aurenmu, mu yi ƙoƙari mu gyara aure, mu sauƙaƙa shi. Matasa, ku kuma ku rage dogon buri ku yi aure. Ku rage dogon buri ku yi aure. Idan an yi aure ne ake arziki. Idan an yi aure arziki yake zuwa. Kasuwa ta tsaya da kayan aure sai gani. Ba wai wancan hadisin mun ce ya inganta ba, in talauci ya dame ƙara aure, mu ba mu ce haka ba, kuma ba mu ce ya inganta ba. Amma dai abin da yau da gobe ta tabbatar akan tajriba, idan mutum ya yi aure don ya kame kansa, Allah zai kawo masa taimako cikin gaggawa. Don haka ni ba wa'azi zan yi ba, kawai ina so in yi shimfiɗa ne akan magana da malam ya yi, kuma na fara shimfiɗa ya zo man tsaye, to na aji. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
At-takbir. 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 Wa'azin musulunci kenan daga bakin babban malami a Sheikh Malam Ibrahim Kaduna. Malam, muna roƙo Allah ya saka ma da alkhairi. Gaskiyar magana, shi yasa na ce muku malam shi da yake ya shiga system ɗin kuma ya san yadda tsarin yake. Na tabbata duk wanda ya saurari wa'azin nan da kunnen basira zai gane cewa babu mai taimako duniya sai Allah. Wayonka yana taimakonka? Planning da tsarinka yana taimakonka? To ba wanda zai taimake ka sai Allah. Malam ya gaya mana wasu kaɗan daga ƙalubalen da ya samu da kuma buɗi da Allah ya mai. Arziki Allah yake kawowa. Ibrahim bin Adhama yake ba da labari, wani mutum ya siyo nama ya zauna zai ci, sai mage ya rugo da gudu ya ɗauke nama. Mage ya ɗauke nama, mutumin ne ya bi mage. Magen na gudu, sai naman ya faɗi daidai bakin wani rami. Sai wannan mutumin ya ga cewa to tunda naman nan ya faɗi ya yi ƙasa, to bari in ƙyale naman. Sai ya zo ya zauna, amma ran shi ya biya dan ya so ya ci naman. Ya ƙura ma nama ido, ga nama ya yi buɗu-buɗu da ƙasa. Wata zuciya na cewa je ka ɗauko kakkaɓe, wasu na cewa a tunda ya shiga bakin mage ya shiga ƙasa, ya haƙuri ka bar shi. Sai ga wani maciji ya fito daga bakin ramin. Macijin ƙato kuma makaho baya gani. Macijin yana kwance a rami ya ji ƙamshin nama, nama abincin maciji. Macijin makaho ya fito ya zo ya ɗauki naman ya koma rami ya ci. Sai wannan ya gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala duk halittan da ya yi, Allah zai azurta wannan halittan. Maƙiyinka ma sai ya kawo arziki ya kawo ƙofar gidanka. Kai ka ɗauka ka ci, Allah ne ya yi alkawari zai ciyar da kai a matsayinka na ɗan adam bawan Allah. Don haka ya ku bayin Allah, wannan karatu da malam ya mana ya haska mana mai tsoron ƙarin aure, to fa ya dogara ga Allah ya ƙara, kuma ya yi auren da nufin dan ya taimaka mata ya tsare mutuncinsa da mutuncin ita ɗin, domin mata sun yi yawa, ‘ya'yan ga su nan burjik. Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Abin da ya ban sha'awa da karatun malam ƙarshe, abin da ke hana auren malam ya rushe shi domin mu sauƙaƙa ma kawunanmu. Wannan akwati, malam, akwati Allah kawo ranar da za a daina. Domin ya hana samarin aure. Wannan tsada na kayayyaki a yau abubuwan ya wuce inna lillahi. Sai ka ƙara wa inna ilaihi raji'un ko? To Allah subhanahu wataala ya sa iyaye sun ji. A yanzu yanzu wani ya ce yana da ɗiya ya ɗauke akwati, mu ga wani ya tashi ya ce to shi ya ɗaura aure, ga malam sai ya mana aure. Akwai wanda zai ba da ‘yarsa? Ko karatun aka ji ba gane ba? Ba yanzu wani aka yi kara wani ya wannan ba? To malam, akwai mai karɓa? To Allah ya mana jagora. Allah ya ba su maza na gari. To wa'azi ya ƙara sama. Wa'azi shi wanda ya sauka mata huɗu. An fahimta? To wanda zai hau mata huɗu kuma da shekaru, shi ya ga matan. An gane? Kuma da shekaru, shi experience biyu ne. An fahimci karatun yanzu? Da haka yanzu za mu ƙara jin karatu. Allah ya ba mu ikon aure. Wanda ba su yi ba, masu shi Allah ba su ikon ƙari. Wanda suka ƙaƙƙara, Allah ba su ikon riƙewa. To za mu kira Alaramma Sufyan 3 in 1, shugaban alarammomi na tato Alaramma Malam Abubakar, shi zai yi karatu da malam mai gaskiya. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya yi masu jagora. Alaramma, bismillah. A takbir. Eh? A kai wannan kai dai ba a tona wasu abubuwa kawai. Shi dai ba dai suna ta kawo ayoyi ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.